Abubuwa guda uku a matsayinka na ɗan kasuwa na social media. To ya kamata gane cewa akwai wasu abubuwa guda uku da cikin ukun nan dole ɗaya zai faru, kuma kowanne da amfaninsa. Don haka a cikin wannan bidiyo zan yi magana akan waɗannan abubuwa guda uku, kuma kada ka manta wannan bayani yana zuwa maka ne daga shafina na Instagram na @IamWyding. Idan kika yi posting video a Instagram page ɗinki, business page ɗinki, so sai customer ya kira ki a waya, ko kuma customer ya zo DM ɗinki ya yi magana, ko kuma customer ya zo ƙasan comment section ya yi magana. Daga nan an fara transaction kenan, an fara yin business, an establishing a business between you and your customer. Alright? So idan kika convincing ɗin customer nan, kika mai bayani, ko kuma kawai ya gani bayanin ma ya gamsu ya ce zai siya kaza, abubuwa guda uku ne za su iya faruwa. A cikin ukun nan ɗaya zai faru. Na farko zai iya cewa yes, yes, wannan kayan naki yana da kyau, wannan kayan naki yana da inganci, wannan kayan naki na aminta da shi, wannan kayan naki ina so zan siya. Kowane entrepreneur, kowane businessman na social media abin da yake so ya kenan, customer ya ce yes. Idan ya ce yes, business ya faru. Sannan na biyu shine watakila zai iya cewa no. Zai iya cewa no. Ba a so a ji an ce no, but amma wannan no din, idan kika ji customer ya ce miki no, shi ma is not a waste. Mutum ya ce maka no is not a waste. Ba a so mutum ya ce no, amma it's important a business ɗinka a ce maka no. Na san dole ne ko kage ko kaso dukkan kayanka, wata rana wani ya ce maka yes, wani ya ce maka no. To me zai faru idan mutum ya ce maka no? Sai ka moving to number three, shine lesson. You have to learn lesson from that no. Wani darasi kika ɗauka? Darasin da ki ɗauka shine ki gane cewa menene ma dalilin da ya sanya ma shi wannan customer ɗin ma ya ce no. A matsayinki na 'yar kasuwa, kada ki bari wai customer ɗinki shine zai ending business. No, ke ce sarauniya, you are the king, kai ɗan kasuwa ne, kai ne sarki ɗan kasuwa, ɗan kasuwa kamar wani sarki ake ce maka. So idan ya ce maka no ɗin nan, you have to understand menene ma dalilin da ya sanya shi wannan customer ɗin ya ce no. A nan ne za ka gane actual problem ɗin customer ɗinka. Menene dalilin? Ba shi da kuɗi ne? Ba zai iya affording ba ne? Ko kuma ba solution to his problem ba ne? Ko kuma ba actual abin da yake nema ba ne? In ka gane problem ɗinsa, sai ka ƙara mai bayani. Watakila it's likely a lokacin ya canza mind ɗinsa ya ce yes. Kaga kai ka ending transaction kenan, ba shi ya ending ba. Ya zamto cewa kai ne the last word, kai ne mai last say a business ɗin. So da haka wannan strategies guda uku a gano su, kowanne yana da amfani. In an ce maka yes, yana da amfani, alamar nasara kenan. In aka ce maka no, alamar problem ne. Then you have to learn the lesson. Idan ka samu lesson a nan ne kuma zai baka dama ka inganta kasuwancinka, because the more information you are getting from your customers, the better you become in your business. Don haka wannan shine bayanai guda uku da na tattaro. Kada ku manta, ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, kuma ku following page ɗina Instagram, wato @IamWyding.